Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Ibrahim Ishaq. Kamar yadda muka saba ba da ilimummuka na fasahar zamani, yau game da yadda ‘yan uwa suka yi tambayoyi a game da tutorials ɗin da na ɗan fara bayarwa na game da fahimtar yadda za a yi amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa. Sun ce a wancan lokacin na ɗan yi bayanin sama-sama, so ina ganin yana da kyau wannan karon, based on question ɗin da suka ɗan tattambaya, in ɗauki abun gaɓa-gaɓa yadda ko da mutum bai ma san meye na'ura mai ƙwaƙwalwa ba, in Allah ya yarda zai yi ƙoƙarin fahimtar ta kuma ya san yadda zai iya sarrafa ta ta yadda zai taimaka wa kansa da al'umma gaba ɗaya. So a wancan lokacin mun yi bayani ne a game da yadda mutum zai iya fahimtar desktop environment. Watan in an ce desktop environment, ana nufin nan wuraren yayin da ka kunna kwamfutarka za ta kunnuwa, wato booting, har za ta kawo wannan stage ɗin. So a wannan matakin ne gwargwadon iliminka, gwargwadon specialization ka zai baka dama ka yi aiki akan na'ura mai ƙwaƙwalwa. To wancan karon dai mun yi bayani daki-daki, wanda yake buƙatar ya fahimci hakan zai iya bibiyar shafin yanar gizon mu, wato Guru Dollar Technologies, ko kuma ya bi YouTube channels ɗinmu, wato Guru Dollar Tech. So insha Allahu zai sami bayanan da muka yi a na baya. Yau kuma in Allah ya yarda za mu ɗauki abun daki-daki ne. Kaman yanzu abin da za mu fara da shi shi ne za mu fahimci desktop environment sosai. Na farko shi ne na yi ɗan bayani a wancan karon, to yau kuma za mu san properties na wannan desktop environment ɗin, ya za mu iya sarrafa wannan desktop environment ɗin. Kamar a wancan lokacin na muku bayanin nan shi ne kaman dandalin namu, sannan nan ƙasa muka ce shi ne task bar. So yau kuma za mu san properties na cikin wannan wajen. Yadda mutum zai iya fahimtar haka shi ne zai iya right click. In an ce right click, a jikin mouse ɗinka akwai fuska biyu, fuskar farko shi ne right click, fuska ta biyu kuma ana kiransa da suna left click. Normally akan yi amfani da left click ne yayin da kake son ka yi amfani da right click, shi ne kana neman bayani na game da abin da kake. So yanzu za mu danna right click. So yanzu mun danna right click, kun ga abin da ya buɗe mana, ya ɗan popping mana window, ɗan ƙaramin window, kun gani? Nan idan na zo na ɗan ƙara a kansa, wannan ya nuna cewa shi ma akwai abubuwa a ƙarƙashinsa kenan nan wajen, kun gani? Kun ga na farko nan duk waɗannan sun nuna a ƙarƙashin view suke. Idan muka je nan, wannan kuma ya nuna mana shi ma a ƙarƙashin sort by yake, ga su nan. Idan muka je wannan, kun ga wannan bai da ‘ya'ya, waɗannan duk suna da ‘ya'ya. So wannan ma abin da ya sa yanzu bai da wani amfani har sai mun yi ko highlighting ko mun yi cutting ɗin wani ko kuma mun yi copying ɗin wani abu. Nan kuma idan ka ɗan zo kansa, shi ma zai buɗe ma yana da ‘ya'ya. Misali na farko za ka yi creating ɗin folder dai da sauransu, duk za mu zo mu yi bayanin su ɗaya bayan ɗaya insha Allahu. So amma yanzu za mu fara da na farko. Na farko idan kuka kula za ku ga na farko icons ɗinmu, kun ga ga yanayin girman su. Misali in ka ga girman ya ma ƙaranci ko kuma ya ma babba sosai, so za ka iya zuwa ka zo ka danna view, sai ka danna large. In ka danna large za ku ga yadda za su ƙara girma. Kun gani? Kun ga duk sun ƙara girma haka. So za ka iya refreshing ɗinsa. Kun gani? So idan na sake right click na shiga, idan ina so su zama kamar medium, bari in danna, kun ga girman su bai kai wanda muka baro a baya ba. So idan na sake dannawa kuma, let's say, kun gani? Idan na danna kun ga sun koma ƙanana. So wannan za mu iya amfani da view ko large view, wato manya-manya sosai kenan, ‘yan matsakaita ko kuma Ƙanana, su koma ƙanana. To normally ni nakan bar shi a ƙanana. Idan ko idanunka kana da problem ko me, za ka iya barin su a large, sai ka iya gani sosai. So wannan shi ne game da waɗannan. So idan muka zo nan, ku kalli nan, nan an ce auto arrange icons. Abin da wannan yake nufi shi ne duk icons ɗinmu, idan ma mun taɓa su ko mun yi refresh ɗin kwamfutar mu, za su zo su tsaya a daidai yadda tsarin yake. Misali, bari in gwada cirewa ku gani. Kun ga yanzu idan na yi right click, ko kuma bari in ɗauko wannan, kun ga na ɗauko wannan, bari in saka shi a nan, kun ga ya koma position ɗinsa. So me yasa yake yin haka? Saboda na sa auto arrange. Bari in cire yanzu ku gani. Bari in ɗauko wannan in ajiye a nan. Kun ga ya tsaya a wajen. Ko da zan yi refresh ma, za ka ga dai yana wajen da yake. Amma yayin da na maida shi auto arrange, zai dawo ya yi replacing ɗin inda yake a da. An gane? So wannan shi ne. Grid shi ne kamar misali shi kuma yadda abubuwan suke arranging. Kun ga in row, in columns da rows. To wannan shi ne ake nufi da grid. So sometimes za ka ga cewar ko yaronka ko wani kuma ko dai wani wanda bai fahimci kwamfuta sosai ba zai iya shiga ya ɗan ɓoye maka waɗannan icons ɗin. Ta yaya hakan take kasancewa? So shi ne misali, in ka zo view, sai ka zo ka ce show desktop icon, ka ga gaba ɗaya sun ɓace. To wani sai ya zo ya ce a'a, an tampering mar da kwamfuta, ya kasa gane ina abin suka. To definitely idan mutum yana so, in ya yi right click ya koma, sai ya sake danna kai, za ka ga duk sun dawo. So ina ganin kamar yadda na yi bayani tun a farko, za mu dinga ɗaukan abun daki-daki ne don kar mu dinga yin su da yawa saboda a ƙosa. So insha Allahu ina ganin za mu tsaya a nan, sai kuma jiko na gaba. Ga waɗanda suke bibiyan mu a YouTube channels ɗinmu, insha Allahu za mu dinga sakar bidiyo a lokaci-lokaci insha Allahu. Masha Allah.